Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Jama'a, abin mamaki, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara jawo kansa tonon asiri. Dr. Idris ya fito ya yi wasu maganganu a kan 'yan ɗariƙa, musamman wasu abubuwa da 'yan ɗariƙa suke yi wanda yake ganin cewa bid'a ne, ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne. Cikin abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara dawowa ya ƙara faɗi yanzu har da maganar jan carbi. Inda wannan maganar jan carbi ma an ma gama ta tun a baya. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, babban malamin Wahabiya Salafiya Izala ne, shi da kansa ya fito ya ce ya gane cewa lallai amfani da carbi ba bid'a ba ne ba, ya halatta. A da ne yake ganin ba daidai ba ne, amma yanzu ya gano daidai ne. To yanzu haka duk da haka dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara kawo da maganan nan, shi wai lallai sai mutane sun fahimce shi cewa lallai ai amfani da carbi bid'a ne, ba musulunci ba ne. To amma in Allah ya yarda za ku ji amsa akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fitowa da su ya faɗa yanzu. Ya yi maganar sa, to amma ga amsa. In Allah ya yarda a kasance a tashar nan ta Tazkiya TV don jin gagarumin amsar da aka bashi wanda zai mutane za su sha mamaki. A yi sauraro lafiya.
TV. Abinda muka sani shine aya, shine hadisi, don kuma mu isar da adalci sai mu buga bidiyon da za mu tattauna alamari a kai ya zama muna hujja. Insha Allah, shekara da shekaru abinda aka san mu kenan. Shi yasa ba da yawaita surutu kuma da bata lokacinku ba, ga bidiyon Malam Idrisu zan buga ku ci, sai mu isar da namu sako, namu fahimta. Fazakkar innama anta muzakkar lasta alaihim bi musaitir. In ya manta ni sai mu tunasar da shi, in kuma bai sani ba ni tare baki dai sai mu ilmatar da kanmu insha Allah. Gashi nan ku ji sa insha Allah.
Kullum ka yi fata ka yi wahala, amma ya zama aiki kyakkyawa, aikin da Allah ya yarda da shi. Don aiki bai zama kyakkyawa sai Allah ya yarda da shi. Kuma shine aikin da manzo Allah ya zo ya ce a yi, ba bid'a ba, ba ƙari ba, yawwa, ba bid'a ba. Duk wahalar da kai a bid'a, wala aikin banza ne, wuta zaka tafi. An nuna mu a wani ɗaki mai ba mai wasu social media sun gani. Ina jin faɗin gurin ɗan ɗaki ɗaya ina jin ya kai haka, carbin ma ya cika gurin. Carbin haka ba. Yana Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la nace cegiya bid'a. Wa ya saka ka wannan? Kaya guda ba haka ba. Ko kai ka taɓa gani ba? A gabansa. Ta yanzu wannan idan ya haukace, wa ya ja masa haukan? Shi ya haukar da kansa. Manzo Allah ce, khuzu min al-a'mali ma tutiquna. Haka manzo Allah ya faɗa. Khuzu min al-a'mali ma tutiquna. Manzo Allah ce ku ɗauki aiki daidai wanda za ku iya yi, wanda ba zai zautar da ku ba, wanda bai fitar da hayyacin ku ba, wanda bai rima da ku mahaukata ba. Khuzu min al-a'mali ma tutiqun. Ku ɗauki aiki a musulunci wanda za ku iya yi. Yawwa. Amma ka cika ɗaki da carbi, kana ta yi miliyan sau miliyan, wa saka ka? Amma ka tuna dan hoton kisansa da ya kawo? Wanda ya mafarki ya yi tashin kiyama, ka tuna? Mun karanta a ina jin a littafin sai ina jin wasiƙatul ikhwani ne ko siratul ikhwani. Yana tasbih aka yi tashin kiyama ya yi mafarki. Bayan sallan farilla. Me ya kai 33 da maza Allah ya faɗa sai ya riƙa yin ɗari ɗari. Dan tashin kiyama sai ya mafarki. An zo an gama raba ayyuka. Wanda suke yin 33 33 su cika 100, shi kuma da yake yin ɗari ɗari a kowane abin nan sai ya gaba ba shi lada ba.
Ya zo ya tambaya me yasa ba ba shi lada ba? Nawa nawa kake yi? Su mala'iku suka tambaye shi nawa nawa kake yi? Ɗari ɗari yake yi. Baka da komai a wurin mu, baka da komai a wurin Allah. Abinda aka ce ka yi ba shi kai ba. Wannan naka ne kai je ka. Naka ne kai ka je. Gwamnati aikin da su saka ba shi za ta biya ka ba. Wanda kai ba su saka ka ba za ta biya ka. To haka da duk ibadan da kai Allah bai saka ka ba wallahi ba za biya ka ba. Duk ibadan da kai, komin ganin kyan da kake yi, komin yawan ta, in dai Allah bai saka ba wallahi ba za biya ka ba. Kai aikin banza. Haka da duk wani aiki kai ka tabbatar da manzo Allah ne umarce ka da shi kai shi na ka samu lada. An fahimci wannan? Wala dan hoje ya kawo wannan hikaya din. Wani yayi mafarki an taron tashin kiyama an biya kowa lada, shi an hana shi. Saboda shi ya ji yayi ƙari, yayi bid'a, ya zarci, aka ce ba a so. Shi Allah abin da yake so abin da ya sharanta maka, ba abin da kai ra'ayinka ya ga dama sharanta ba.
Bayin Allah, ina fatan tare baki dai mun ji abinda wannan malami mai suna Malam Idrisu a Bauchi State da ya sha'ara da suna Dr. Jaki, ga namu sako zuwa a gare shi, hujjoji, ayoyi da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi muka sani, shi muka gaji. Wannan sako ya je zuwa ga kowa, kowa kake da hal ka doki riga na malamma ka dogara a kanka, takalmin Shehu Ibrahim na sanar da kai. Hal dai ka killi kanka wo kai malami ne, za ka yi magana da ya danganci addini na Islama, to ina sanar da kai ba kai ne final authority. Idan ka haɗa shi kenan ba isa a isar maka raddi ba, a'a, ka fidda wannan a kanka. An dai ka yi magana da ya danganci addinin Islama, muna da abin da mu ma za mu hurta a kai, hujja, ayoyi da hadisai, sai dai ba mu ji ka ba, mun zo mu fidda baki. In ka gagara kai kuma namiji ne, ka zo da ayoyin, ka zo da hadisan, ka hamsa, ka ga yanda mu ma muke zuwa da ayoyi da hadisan. In ka gagara kai kuma namiji ne, ka aikata daidai yanda ka ga muke yi. Amma in ba za ka iya ka zo da ayoyi da hadisai ka isar muna sako ba, ka yi shirun, just keep quiet, ya fi maka alkhairi. Don ba mu ji ka ba, ba musamman an yi ruwanka ba sam. Zamani ne na qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ban hana ka zuwa makaranta ba, kuma it is not too late ni da kai mu koma makaranta ba. Ni da kaina dare da rana ina nazari ne, shi yasa nike fitowa with all the boldness in zo in tattauna maganganun da ya danganci addini na Islama, don ina da kwamandin hujjoji, ayoyi da hadisan a daidai gwargwado. Wannan sako ya je ga duk wanda ya doki rigan malam ma dogara a kansa a bakin matakalmin Shehu Ibrahim. Ga dai bidiyon wannan babban malami shahararre a ƙasa Bauchi State, na dogara muku, zan kuma isar maku, zan isar masa sako, hujjoji da aya da hadisi. Wannan kan da kake ji na ya zama maka message. In na iya na ajiye bidiyon wannan shahararren malami na isar masa raddi, hujjoji, ayoyi da hadisai, to ai she ka san kaman kai wasa ne. Ka ban ji al'amarin? Insha Allah rabbi. Dr. Idris ya yi magana mun ji sa danganci da zikar, ya kawo ikaya na Dan Fodiyo. Wannan Dan Fodiyo mutum ne, malami ne, ra'ayin shi ne. Ikaya ya kawo, Ba aya ba hadisi, magana da ni yayi. Mai ma yake nufi da ya hurta wannan, ni da kai ba mu sani ba. Shi sa wannan ya dai doko maganan shi dai ni ya dogara ya sa a ciki. Amma wani maganganu Sheikh Usman Dan Fodiyo ya yi ya rubuta haleka wannan ikaya da zai zama the main content, ni da kai ba mu sani ba. Shi sa mun bar ma Sheikh Usman Dan Fodiyo kayan shi, mu mun doki hadisi da aya za mu tabbatar da hujja. In ya yi daidai Allah ya saka masa, in bai yi daidai ba tare baki dai malami ne, ijtihadi ne, Allah gafarta masa insha Allah rabbi. A cikin maganganun Malam Idrisu na farko, wai wani ne ga tasbihi da yawa aka gwada masa yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa ya sa shi? In ya haukace wa ya ja ma kansa? Malam Idris, guntun sako a nan shine Ubangijin Allah muke roka ya haukatar da mu a lokacin da muke la ilaha illallah. In dai la ilaha illallah za mu ta yi, Allah ya haukatar da mu, masha Allah, alhamdulillah. Mun yi redi da wannan hauka. Allah ka haukatar da mu, ka sa mu hauka. In wannan ne kaga alkhairi a gare mu a lokacin da muke isar da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaji ba gana kuma da murya mai nauyi ba. Yes, bayin Allah, Allahu azza wa jal ba kalma da annabawan ga to Annabi Adamu zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kalman da suka hurta da yake da fada'i zuwa ga Allah ya fi kowane kalma, kowane zikir, ita ce la ilaha illallah. Wannan kalma la ilaha illallah, duk annabawan nan ba bege, ba yabo, ba ibada, ba kalma da suka hurta da ya fi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma ja lamarin insha Allah. Bayan Allah, annabi na sanar da mu a cikin hadisi. Ina sanar da ku kowane lokaci, har izan na ce muku hadisi, in kun shakka she in ba ku wannan Sahihil Muslim kenan, part 1 volume 1. Wannan kuma Sahihil Muslim kenan, volume 2. Wannan Riyadus Salihin kenan, ingantattun hadisai da Imam Nawawi ya shirya. Shi sa izan na ce muku ina da hadisi, ya kuga ina magana a kai, ina da shi kuwa ne. Afdalul zikir la ilaha illallah, zikir mai fadaɗi a ga Ubangijin Allah ita ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi wai bakinka ka mesmerize sa, bakinka ka jika shi ya yi laushi da la ilaha illallah, la ilaha illallah, kaman ka sha ruwa, ruwan ya fafa akan ga alshinka. Kowace lokaci ya dawwama da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi yasa in akan la ilaha illallah Allah zai haukatar da mu, mun ready, mun haukan. Sako na ɗaya ke. Sako na biyu, wannan tasbih hadisi ya tabbatar da hujja a ga bakin Sheikh Sani Rijiyan Lemu.
A gabakin Sheikh Sani Rijiyar Lemu. Zan zo muku da wannan bidiyon in kun shakka. An samu Saidina Abu Huraira a ɗaki ya ajiye duwatsu tasbih ɗaya daidai 2000, 2000. Annabi ya zo ya tadda shi, ya ce, ya Abi Huraira, wannan fa? Ya ce, ya Rasulullah, wannan tasbihi ne, wasila ni a gare ni, ya taimaka mini da samun kidaya a wajen zikir ambatan Allah da yabonka Annabi Muhammad. Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa batagu ilaihi wasila. Kunnan da kuka tabbatar da imani, ku ji tsoron Allah, sa'annan ku nemi makanku anya da zai taimaka muku al'amuranku na addinin Islama. Wasila, tasbih wasila ne, anya ne da zai taimaka maka kidaya, samun adadi, samun adadin ambatan Allah, yabo kuma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da aka samu Sa'idina Abu Huraira a ɗaki ya ajiye tasbih fiya ga 2000, Annabi na masa tambaya, wannan fa? Ya ce, e, wasila ne, anya ni, taimako ni in samu daidan kidayan adadin zikirin da nike ma Ubangijin Allah. Wannan hujjajje mutawatirin hadisi ne, Saidina Abu Huraira. Shi yasa Malam Idrisu, na baka hamsan magananka na farko cewa wa ya sa ka la ilaha illallah, la ilaha illallah, in ka haukace fa. She nike ce maka afdalul zikri la ilaha illallah, zikir mai fadadi ita ce la ilaha illallah. In ga haka ne Ubangijin Allah zai haukatar da mu, masha Allah, mu yi hauka a ambatansa la ilaha illallah, mu mutu a ambatansa la ilaha illallah, ba ma hauka ba. Na biyu, ka ce wai kaga tasbihi da yawa tare da mishi, shi na baka hujja, Saidina Abu Huraira da kansa ya hajiye tasbih farni na zuwa su 2000, da hala Annabi ya masa tambaya, wannan fa? Ya ce, e, wasila ne, anya ne ta taimaka mini samun kidaya daidai hadadin zikirin da nike. Wannan magana kuma ya fito a bakin Sani Sheikh Sani Rijiyar Lemu, ba ni na haɗa ba. Shi raddinmu kenan wannan farni. Yanzu ga maganan da za mu yi, shin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah gan da ka faɗa, wai ita ne zikirin kawai da Annabi ya umurce mu mu yi? Wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ai ba ni da kai Annabi ya ba ba, alfarman wani muka ci. Bayan Allah, zan ba ku tarihi mai yasa aka samu tasbihi na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Akwai wa'annan da ake kira muhajirun, muhajirun da ansar. Muhajirun wa'anda suka yi hijira daga Maka zuwa Madina. Ansar wa'anda ke Madina, Yathrib kenan, aka ce ansar mataimakai, mataimakai. Shine kaga Shahi Ibrahim Kaula an yasa radiyallahu anhum ya ce ansaruddin, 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 mataimakan addinin Islama. Ya sama majalisinsa sunansa, makarantayyansa duk baki dai. Ansar Mataimakai wa'annan da suka taimaka da muhajirun, wa'anda suka hijira zuwa, suka bar Maka zuwa Madina. Da suka dawo a Madina, kunci dai a cikin muhajirun ya je wajen Annabi ya ce, ya Rasulallah, ga wayan gayan Ansar suna alhamdulillah, sun ci so uku, sun sha so uku, Allah ya musu wadata, Allah ya musu komai. Mu kuma muna fama, shin akwai wani ɗan abin da za ka taimaka mini ko ni ma na samu saukin rayuwa? Annabi ya ce, je ka ja subhanallah 33. Ya je yana jan subhanallah 33, bai ga saukin alamari ba. Ya sake dawowa. Annabi ya ce, ka je ka kara alhamdulillah, no, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah 33. Ya je ya kara alhamdulillah, alhamdulillah 33. Halwata na yau dai alamari ba ta sake ba. Ya koma na uku zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullah, halwata na yau alamari ba ta sake ba. Annabi ya ce, to ka je ka kare la ilaha illallah, la ilaha illallah 33. Ya koma ya kara la ilaha illallah 33. Yanzu yana subhanallah 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah 33, ya kara Allahu akbar ta ƙarshe ya zama 100. Duk da shi alamari bai sake ba. Ya koma ya sanar da Annabi. Annabi ya ce haka ne, Allah shi ne malikul mulk, shi ke aikata duk abin da ya ga dama. Wa'annan da Allah ya bar su a cikin hali da kai kake neman Allah ya maka kamansu, yanda Allah ya so kenan, kai kuma yanda Allah ya so kenan. Kaka yi shishigi, kar yi shishigi cikin alamarin Allah. Mu yadda mu so yanda Ubangijin Allah ya kasantar da alamarinmu, yanda alamarinmu ya kasance, da gajiya, da hutu, da arziki, da talauci, da lafiya, da ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yi godiya ma Allah, Allah shi ya san sirri. Sai dai malamai su kara bayanin wannan hujjan da na tabbatar muku. Wannan ita ce hujja na subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. La'alla in dai kuskure, la'alla ban haɗa in cika bayani ba, amma ka yi kaɗan ka ce wannan ba ita ce hujja na samun subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah ba. A'a, hujjan kenan. Shi yasa firani ya shiga tsakanin wani muhajirun, wani muhajirin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya bashi wannan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah akbar, tsakanin shi da Annabi ne. Amma yanzu ni da kai muna cin alfarmansa, hal izan kowane sallah ma muka yi muna ja. Wannan ita ce alamari zikir na farko. Kari da wannan zikir shine Ubangijin Allah da kansa ya umurce mu mu yi zikirin da yawa, unlimited, ko da ma mu yi hauka ne, ko da ma mu mutu a ciki ne. Dr. Idris, ka manta da ayan da Allah ke cewa ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wasabbi'uhu bukuratan wa asila. Ka manta da wannan aya, ina ma'anansa? Wannan qat'iyyun subut ne, aya ni karara da ba shub'a a ciki, kai kaɗan kuma ka masa ta'awili. Ya ayyuhal lazina amanu, kunnan da kuka tabbatar da imani, uzkurullaha kasiran, ku ambace ni ne Allah, ku mini zikiri na ni Allah da yawa, unlimited, ba ƙarshe. Wasabbi'uhu, a cikin nasuwa, bukuratan, a safiya, wa asila, a yamma marinci. Ka manta da wannan aya.
Kasiran zai zama 1 million ma wani, kasiran zai zama 100,000 ma wani, kasiran zai zama 10,000 ma wani, kasiran ba shakka za ta zama 1, 2 or 3 ma wani. Shi yasa Allah ya ce ku ambace ni kasiran da yawa, sai kaga wani ya ajiye tasbihi 1 billion yana ambatan Allah. Afdalul zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikir da Ubangijin Allah take da fadaɗi ga Ubangijin Allah da duk annabawa tun lokacin Annabi Adamu har lokacin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kalman da suka haɗa take da fadaɗi a ga Allah shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, afdalul zikir la ilaha illallah. She Allah ya ce mu masa zikir, mu ambace sa kasiran, unlimited, da safe kuma a yamma marinci. Tasbihi ta zama wasila, anya na taimakon samun kidaya, hujja. Ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wasabbi'uhu bukuratan wa asila. Kunnan da kuka tabbatar da imani, ku ji tsoron Allah, sa'annan ku nemi makanku anya da za ku dawwama a kai ya taimaka muku al'amuranku na addinin Islama. Tasbihi wasila ne, anya ne da muka dawwama a kai ya taimaka mana samun daidan kidayan ambatan Allah, zikirin Allah. A bakin Shaihi Sani Rijiyar Lemu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo a daki ya tarda Sa'idina Abu Huraira radiyallahu anhum da tasbihi, tasbihi, tasbihi daidai da fiya ga 2,000, over 2000 a ɗakin shi, ɗakin Saidina Abu Huraira. Annabi ya masa tambaya non fa, ya ce e, ai wannan wasila ne, anya ne taimaka mini samun haɗaɗi kidayan ambatan zikirin Allah da yabonka Annabi Muhammadu salati. Bakin Alshak Sani Rijiyar Lemu, ba ni ba. Shi sa wannan anya ni na taimaka mana da mi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko da 1 million times za mu yi mu samu wannan adadi. In kuma a cikin ambatan la ilaha illallah ne Allah zai aukatar da mu au zai kashe mu, we are ever ready. In kai hauka kake tsoro a lokacin da kake tabbatar da la ilaha illallah, mu ba wani abu ne waje mu ba, mu haukace, mu mutu ma a ciki, mu mutu a lokacin da muke tabbatar da wannan la ilaha illallah. Don hujja ne a hadisi, afdalul zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikir mai fadadi ta ce la ilaha illallah. Nana Aisha tana sanar da mu wa Annabi Muhammadu azkurullaha kasiran ala kulli ahyanihi. Annabi Muhammad yana ambatan Allah da yawa a cikin kowane halin da yake, kowane yanayi, insha Allah. Shi yasa Allah ya umurce mu mu ambace sa da yawa, kasiran. Ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wasabbi'uhu bukuratan wa asila. Afdalul zikr, zikir mai fadadi ga Ubangijin Allah, la ilaha illallah, shi kuma muke ambata. Tasbih ya zama muna anya, wasila na tabbatar da wannan kidaya kasiran, ko da 1 billion, 1 trillion za mu ambaci Ubangijin Allah da Allah ke ce mana ala bi zikirillahi tatma'inal qulub. Da zikire-zikiren nan zikiri ke samu zuciya take samun nasuwa, take samun laushi. Alhamdulillah. Shi yasa mun kenan yan ahalul zikir. Abinda muka sani shine zikir, ambatan Allah dare da rana, kasiran, kamar yadda Allah da kansa ya umurce mu na baku hujja da ayoyi da hadisai. Allahu akbar. Shi yasa guntun sakonmu kenan cikin minti 30 zuwa ga wannan malami, hujjoji, ayoyi da hadisai. Wannan Ikayan da ka kawo na Sheikh Usman Dan Fodiyo, malami ne, ijtihadinsa ne, inda ya dace ya samu lada biyu, da ya kuskure ya samu lada dai. Shi kada ya san manufansa, abin da ya sa ya hurta wannan. Mu ga ayoyi ga hadisai mu mun baka shi. Mu ayoyi da hadisai muka baka, ba ikaya na malami ba. Ayoyi da hadisai muka tabbatar, ba ikaya na malami ba. Allah ni ya umurce mu, ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wasabbi'uhu bukratan wa asila. Kunnan da kuka tabbatar da imani, ku ambace ni ni Allah kasiran, da yawa, unlimited. Da yawa zai zama maka 1 million, zai zama maka 10,000, zai zama maka 100,000, zai zama 10,000. Wani Allah ya ba sa ƙwaƙwalwa na kidaya 10,000, 1 million, 1 trillion, ba she ya nemi wasila taimako na tasbih ba, a'a. Wani a yasu ya iya yana kidayawa, wani a'a she ya nemi duwatsu kamar yadda Saidina Abu Huraira ya yi, ya zama tasba. Kwakwalwan kowa daban-daban. Tasbihi wasila ne, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila. Bayan Allah, ban son ina zaman tana sawo kwanakin nan, wannan minti 30 ya isha, ya ishe mu hamsan maganan mu zuwa ga wannan malami da muka buga muku bidiyonsa kuka ji, mu ma muka ba da hujja, ayoyi da hadisai, abin da muka sani kenan. Mu buga maka bidiyo malami ya tabbatar da hujjan kan maganan da za mu yi a kansa, mu ba ku kuma hujjoji, ayoyi da hadisai, ya zama mai raddi na fidda shubha a lokacin da wannan zatuttukansa muka ga kamar ya sanya shubha a zukatan wasu da kawunan wasu, she mu zo mu warware wannan shubhan, hujjoji, ayoyi da hadisai. Abinda muka sani kenan. An ka gagara, kai kuma namiji ne, ka zo ka aikata daidai yadda muka yi. Zo muna da aya, zo muna da hadisi, ka ce ga maganan da muka yi akan bidiyon wani malamin da muka buga. Ka muna adalci, ayoyi da hadisan da muka tabbatar da shi, sa'annan kai kuma ka zo muna da ayoyi da hadisan, ka yi daidai yadda muka yi. Ka gagara namiji kenan, ka gagara almajiri kenan. Amma ba ga haka, mu ba mu jinka ba, mu tanka ba, mu san ma kana exist, you live ba. Zamani ne na qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Insha Allah rabbi, wannan sako ne da duk mutum a gidan duniya, ban fidda ko dai ba, kowa kake. An dai magana na addinin Islama za ka yi, ka san ba gadon ka ba ne, na Allah ne. Ya ayyuha, inna dina inda Allahil Islam. Ba kai ne final authority idan ka waɗa, that is it. Wani kuma ba zai iya ya zo ya hurta nasa akan naka ba, ba ka kai ba. There's no such thing as an authoritarianship in Islam. In dai akwai aya, akwai hadisi a daidan gwargwado, bi iznillahi ta'ala. In shubha ka sa a kawunan mutane, mun zo a daidan gwargwado mu warware wannan shubhan. That is the message. That is it. And nothing else. Wannan zamani muke. A wannan shafi Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Anyas TV, bi iznillahi ta'ala, hadisai da ayoyi za su yi ta kara, ya zama muna hujjoji na isar da raddi. An ka gagara, kai namiji ne, ka zo da ayoyin da hadisan. Ban hana ka neman karatu ba, ban hana ka zuwa makaranta ba, ni da kaina nazari nike yi. Zo baki dai mu ci gaba da nazarin. Ina sanar da kai, kaga gabana shine Riyadus Salihin. Ka tambayi kowane malami a bankasa wani littafi ne Riyadus Salihin. Gashi tare da ni, ingantattun hadisai na Imam Nawawi. Imam Nawawi shi yayi shar'in littafi Sahihil Muslim, shi yayi Littafin da ake kira Arba'un al-Hadis, shi kuma ya yi wannan littafi, ingantattun hadisai ke ciki. Da kaga malam gidan duniya suna karantar da hadisan da ke ciki nan. Riyadu Salihin gashi tare da ni. Sai zan na gaya maka ina da hadisi, na san ma'anan hadisi, zan isar maka raddi akan maganan da kai ka sa shubu'a a zukatan mutane akan mutane, ina da hujja ne. She kai kuma ka zo mini da hadisinka da ya karo da nawa da abin da malam masu ka faɗa a kai. Wannan lokaci she in ajiye ka kan scale, an ga ka kai in tanka ka ko ba ka kai ba. Magana ni ilimiyan ake yi a wannan lokaci. It is not too late. Ni da kai tare da ni ban fidda kai na ciki ba, mu koma makaranta. Takalmin shehun da ka sani jiya dai, a ba kai da kanka ka san ba takalmin shehun yau ba ne. Kaga karuwa, kaga karatu, kaga ilimi. Ban ce ban kuskure ba, a'a, na yi kuskure, ni ba masumi ba ne, amma ban dawwama akan kuskure na, ban yadda kuma akan izgalanci da mutane ke wo kan kuskure ya silent na in shiru, a'a bai yi. Kun ganni dare da rana ina isar da sako ilimiyan bi iznillahi ta'ala. Hadisin in ajiye, ayan in ajiye, mu karanta ya zama muna sako mu kuma mu fidda shub'a da aka sanya akan mutane, kamar yadda kuka ga na yi na wannan malami. Na isar masa sako, hujja, ayoyi da hadisai da suka tabbatar da hujja na zikir da yawa, unlimited, it can be 1 trillion, it can 1 million. In a cikin wannan zikir Ubangijin Allah zai haukatar da mu, we are ever ready. Yasa kun ga ayoyi na je mishi ko hadisai na je mishi ko, masha Allah, in ka gagara do the same. Amma ba ka bai shirum, yin shirum. Maganar ilimi ake, platform ilimi ake, ba platform isgalanci da wasanni ba. Wasa ya wuce, isgalanci ya wuce. Ba mu yadda one second ya wuce a cikin rayuwarmu a wannan lokaci ba da neman ilimi ba. Ya those days are gone. Every second gone in your life is gone forever. You ain't getting it back. Utilize any second in your life through studies, through learning. We are entering 2024. Let that be your decision. Never allow a second in your life to go wasted. Never allow a second in your life to go wasted without learning. Kaka yadda, kaka yadda. One second ya wuce a rayuwanka, ya wuce forever. Kana duban shekarunka na karuwa ko yana ragewa kenan. Kana huskantan kabarinka kenan. Inda kana 20 years, sai kaga ka kai 30 years, kaga 40 years, 50 years, yana maka kaman shekarun na karuwa ne ko yana ragewa ne. Kana huskantan kabarinka kenan. In ka san kai wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni ne, manufanka a ban kasa shine ka bautaci Ubangijin Allah. To ka sani, every second gone in your life is gone forever. You ain't getting it back. Shekarunka da kake duba yana karuwan nan, yana ragewa kenan, kana huskantan kabarinka kenan. Make a resolution of your life right now. Make a decision of your life right now. And decision takes a boldness of heart to make it. It takes a lot of sacrifices. Decision making. Make a decision and you're gonna face the consequences. Never give up. Kaka yadda one second ya wuce cikin rayuwanka ba da ka nemi ilimi ba. It is not too late. Wannan nasi'a ni, gargaɗi ne a gare ni, Ya zama nasi'a, gargaɗi a gare ka. Fa zakara innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. It is not too late. Sirrin shine alif, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, hal ƙarshe duka kenan. Ka gane harafin, hurufun shine letters, consonant, alif, ba'un, ta'un, consonant kenan, hurufun kenan. Yaya alif, ba'un, ta'un ga suke sound, vowels kenan. In ka identify alif, ka identify ba'un, ka identify ta'un, da ka duba wan ka ga ta'un kenan, da ka duba wanga ka ga ba'un kenan, da ka duba wanga ka ga jimun kenan. Wannan ne first step. She ka duba wanga mimun, wanga dalun, wanga yawun, wanga zalun, tuna ka identify yaya yake kara, ya yake sound. Yana sound a, ko yana sound e, ko yana sound u, ko ain, gain, vowels kenan. Yanda za ka soma kenan. It is never too late. Wanga free advice nike baka, free advice kuma nike ba kaina. Make a bold decision. Your referendum, your decision 2024. Promise ruhunka 2024 zai zama maka shekara na juya rayuwanka a farni neman ilimi. Sirrin duka shine vowels shine consonant na hurufun da yadda suke sound. That's it. Ka identifying su, ka duba yaya suke sound, ya kare. Insha Allahu rabbi za ka doki littafi ka karanta cikin sauƙi. This is the advice. Shi sa wannan shafi na Takalmin Shehu Ibrahim Wana TV shafi ni na ilimi, hujjoji, ayoyi da hadisai. That is it. Wasanni ya wuce, isgalanci ya wuce. Ka zo mu duka mu dawwama akan wannan jirgi, mu ci gaba da neman ilimi. Hujjoji muka sani na ayoyi da hadisai. That is it. Bayan la lokaci na ya kai hali ya wuce ma, wannan guntun dai gargaɗi ne ma kaina da nake roƙon Allah ya zama kuma mai gargaɗi ma duk wanda ya ji ni a wannan lokaci. In an yi aiki da shi, masha Allah, in ba yi aiki ba, alhamdulillah. Za ku ganni da kuskure, ku san manufa na. That is it. Na gode ƙwarai. Allahu akbar. Ban gaya muku ba, na gaya muku. Ga wani nan, ba duk mutum mai hikima, mutum da ya cika cikin hankalinsa, wanga ka gan shi ka ga mutum, ba mahaukaci ba, ba ina nufin mahaukaci ba, da zai ji wannan zancen da na yi, wannan nasi'a, gargaɗi, advice da na bayi danganci da neman ilimi, shede mahaukaci zai ji wan ya zage ni. Gashi ya rubuta yana zagi na, wo hauka kawai, jahili, jahilanci, hauka. Ina gaya muku dare da rana, ba ku barin wanga babaye. Wai wawa, dolo, jaki, jahili, murakkab. Na ce muku wangan ga duka sofon zagi ne. Is all tun kaka na budurwa ba ta san mata fi uwar uwanka ba ake wanga zagi. Wawa, dolo, jaki, jahili, murakkab, wangan ga duka don Allah don annabi ba ku gaji ba. Na ce muku dare da rana man shafawa na ne, tularen shafawa na ne. A'a, gashi yana zagi nan kuma ina kuma karanta muku. Wai jahili, wawa, dolo, gashi kuma ya zana wo, ina kuma karanta muku. Ka san ni na tun gaya maka zagi, cin mutunci, kafurtar da ni, sa ni wuta, bai rasanar da ni wo. Wallahi ban taba jin shi ya fene wanga, wanga da kake kallo ya fi ƙarfe da dusi. Ka hada ƙarfe da dusi ka narkar da shi. Zo ka yi zagi, zo ka ci mutunci, zo ka kafurtar da ni, zo ka sa ni wuta. Kamar yadda wani gashi yana zagi, wai jahilanci kawai, wawa, gashi kuma ina kuma karanta mishi. Yanzu waye ji kunya?
Wane ne wawan yanzu? Abinda da ya kamata ya nishe ya ce a'a, ayan ga da ka ja, ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbi'uhu bukuratan wa asila. Allah wai kunnan da kuka tabbatar da imani ku ambace ni ne Allah kasiran da yawa, wa sabbi'uhu a cikin nasuwa, bukuratan a safe, wa asila a yamma maranci. Na doki wannan ya zama hujja na na me yin zikir da yawa. Abinda ya kamata kai talibe na ilimi she ka ce a'a, wannan ayan nan ba shi cikin Alkur'ani, kai ka kirkiro. A wannan ayan gashi cikin Alkur'ani, ba manufan shi kenan ba. She ka gaya wannan. Na uku she ka ce to ga sabon ayan da ke cikin Alkur'ani da ya share naka. Aka taliban ilimi yake yi. She ka ja ayan, she ka kawo ayan, she ka ajiye, she ka karanta, she ka kawo hadisi, sai ka ajiye, she ka karanta, she yayi karo da nawa. Talibin ilimi kenan, ka gagara kenan, namiji kenan. Amma ka zo kana wani bazatattu, wawa, jahili, murakkab, dolo. Ai tun yaushe aka bar wan? Tun kaka na budurwa aka bar irin wangan ga aikin karnanci, yarantaka da wawanci. Ana baka shawarar neman ilimi, it is not too late. Na sa kaina ciki, ban fidda kaina ciki ba. Na ce it is never too late. 2024 ga ni da kai mu make resolution, kamu yadda one second ya wuce in our life da ya zamana ba alamari ne na neman ilimi ba. Because a second gone in your life is gone forever. You ain't retreating it back. Kana duban shekarunka na yawa ko ka kai 10, 20, 30, 40, shi za kana duban shekarun na yawa, ba yana yawa ba ne, yana ragewa ne, kana huskantan kabari ne. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Ni ubangijin Allah ban alicci aljanni da mutum ba fashe su bautata mini. Kullun nafs zahikatul maut, kowace rai za ta dinda na mutuwa. Kana huskantan kabarinka ne. Shi za ka duba shekarunka na karuwa. No, shi sa utilize your time. Kaka yadda one second ya wuce zamana ba littafi ka doki kai nazari, kai karatu, ka nemi ilimi ma kanka ba. Nasi'a kawai kenan da na baya, ni ma na sa kaina ciki, na ce fa zakar inna ma anta muzakkar lasta alaihim bi musaitir. Allah da kansa aka yi soma da nabi, ikra bismi rabbika allazi khalaqa, khalaqal insana min halaq. Annabi ya ce duba, ko a kasa Saudi, Maka za ku bari ku je China neman ilimi, ku tashi ku yi tafiyan, ku yi wahalan ku, ko da ma ku mutu ka anya, in dai kun doki niyan neman ilimi ne. Ko da Saudi ku bari ku yi tafiya hali China neman ilimi ne, ku je ku yi. Annabi na gaya maka muhimmancin neman ilimi. Allah na sanar da kai cikin hadisi, duk wanda ya doki niyan neman ilimi, mala'iku na shimfida masa a wazunsu ne. Allah na kai shi matsayi na darja. Aya da hadisi shi muka sani. Wannan Riyadus Salihin. Nasi'an da nake bayowa kenan. Wani gashi nan dai wajen wai shi zai izgalanci. Yanzu wane ne wawa, dolo, jaki? Kai ba ni ba. Bayan Allah mun zo ni muka fidda baki ilimiyan hujjoji da ayoyi da hadisai a kan zatuttukan Malam Idrisu, Bauchi State, Nigeria, da ya kafurtar da mutane masu zikir wai suna a wutan jahannama, sun yi aikin banza, ma sun yi hauka ne, su suka nemi makansu. Kamar ina da few minutes, bari maimaita. Ku zana mini yes or no, kun cika kuna jina. Maimaita maganan Malam Idrisu ni ya so mu doki few minutes mu tattauna a kai, ko dai a ya isa kun ji, don alfarma maybe wasu suka zo, ni da kaina ban da lokaci.
In ga tabbas kuna tare da ni, kuna ji na, ba izgalanci ake yi ba. Ina neman mutane uku su rubuta mini yes. Maimaita, replay the video, we wanna hear it. Ku zana yes, maimaita ko dai daina. Na ba da few minutes, 2 minutes, that is it, ba time. Ba haka ba mun dasa aya kenan insha Allah. Na ba kaina 1 minute don sometimes aka yi rubutu bai zuwa da sauri, yana jimawa. Kuna so in repeat video Malam Idrisu, she mu tattauna a kai few minutes ya zama summary, ko dai a is okay kun tunji? Ku zana mini yes or no. Na ga danwa Nura Imam, Nura Imam wai yes. Na samu mutum dai, sauran mutane biyu. Gashi kun cika kuna ji na. Na da 1 minute don video da kansa da zan buga kamar 3 minutes ne, sannan ni kuma doki at least 5 minutes in yi magana kai sa dukan nan dai kamar 10 minutes. Na samu mutum dai wo yes, sauran mutane biyu. Gashi kun cika kuna ji na. Ban samu mutane uku ba shikenan, kun da ba ku ji ba, masha Allah, na sauka kun ya ku soma ji tun farko. Na samu mutum biyu, Dan Ladi Kotoka, Dan Ladi Kotoka. Sauran mutum guda. Na ce na ba ku 1 minute, ina duban seconds. In ban samu mutane uku ba, wallahi masha Allah, zaman ta zo a ƙarshe kenan, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, irin cikan ga da aka cika bi mana an ji kenan. Alfarman bayan
Kullum ka yi fata ka yi wahala, amma ya zama aiki kyakkyawa, aikin da Allah ya yarda da shi. Don aiki bai zama kyakkyawa sai Allah ya yarda da shi. Kuma shine aikin da manzo Allah ya zo ya ce a yi, ba bid'a ba, ba ƙari ba. Yawwa, ba bid'a ba. Duk wahalar da kai a bid'a, wala aikin banza ne, wuta zaka tafi. An nuna mu a wani ɗaki mai ba mai wasu social media sun gani. Ina jin faɗin gurin ɗan ɗaki ɗaya, ina jin ya kai haka. Carbin ma ya cika gurin. Carbin haka ba. Yana Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nace cegiya bid'a. Wa ya saka ka wannan? Kaya guda fa haka ba. Kun kai ka taɓa gani kuwa? A gabansa. To yanzu wannan idan ya haukace, wa ya ja masa haukan? Shi ya haukar da kansa. Manzo Allah ce, khuzu min al-a'mali ma tutiquna. Haka manzo Allah ya faɗa. Khuzu min al-a'mali ma tutiquna. Manzo Allah ce ku ɗauki aiki daidai wanda za ku iya yi, wanda ba zai zautar da ku ba, wanda bai fitar da hayyacin ku ba, wanda bai rima da kuma haukata ba. Khuzu min al-a'mali ma tutiqun. Ku ɗauki aiki a musulunci wanda za ku iya yi. Yawwa. Amma ka cika ɗaki da carbi, kana ta yi miliyan sau miliyan, wa ya saka ka? Amma ka tuna dan hodin kisansa da ya kawo? Wanda ya mafarki ya yi tashin kiyama, ka tuna? Mun karanta ana ina jin a littafin zana jin wasiƙatul ikhwani ne ko siratul ikhwani. Yana tasbih, aka yi tashin kiyama ya yi mafarki bayan sallan farilla. Me ya kwai 33 da mazala ya faɗa, sai ya riƙa yin ɗari ɗari. Dan tashin kiyama sai ya mafarki. An zo an gama raba ayyuka. Wanda suke yin 33 33 su cika 100, shi kuma da yake yin ɗari ɗari a kowane abin nan sai ya ga ba ba shi lada ba. Ya zo ya tambaya, me yasa ba ba shi lada ba? Nawa nawa kake yi? Su mala'iku suka tambaye shi, nawa nawa kake yi? Ɗari ɗari yake yi. Baka da komai a wurin mu, baka da komai a wurin Allah. Abinda aka ce ka yi ba shi kai ba. Wannan naka ne kai je ka. Naka ne kai ka je. Gwamnati aikin da su sa ka ba shi za ta biya ka ba. Wanda kai ba su saka ka ba za ta biya ka. To alaka da duk ibadan da kai Allah bai saka ka ba, wallahi ba za biya ka ba. Duk ibadan da kai, komin ganin kyan da kake yi, komin yawanta, in dai Allah bai saka ba, wallahi ba za biya ka ba. Kai aikin banza.
Haka da duk wani aiki kai ka tabbatar da manzo Allah ne umarce ka da shi, kai shi na ka samu lada. An fahimci wannan? Wala dan hode ya kawo wannan hikaya din. Wani yayi mafarki an taron tashin kiyama an biya kowa lada, shi an hana shi. Saboda shi ya ji yayi ƙari, yayi bid'a, ya zarci, aka ce ba a so. Shi Allah abin da yake so abin da ya sharanta maka, ba abin da kai ra'ayinka ya ga dama sharanta ba.
Bayin Allah, mun ji abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi Bauchi State ya hurta, ya kahurtar da mutane, ya sa su wuta a cikin zatuttukansa kunji, don shi ya gaji wutan ja'annaman da yan uwayensa musulmai yake sawa ciki dare da rana. Ba shakka ya sha'ara da suna Dr. Jaki. To, gana mu sako zuwa gare sa kuma ilimiyan raddi. Na ɗaya, an akan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. In shi za mu ta yi mu haukace, in shi za mu ta yi mu mutu. Allah muna rokanka ka bar mu haukace a lokacin da muke la ilaha illallah bil adadi. Allah ka kuma kashe mu a lokacin da muke la ilaha illallah bil adadi. In kai kana tsoron hauka a lokacin da kake zikir la ilaha illallah bil adadi ne, in kai kana tsoron mutuwa a lokacin da kake la ilaha illallah bil adadi ne, kaya ya saura a gare ka, mu muna maraba da ita. Yasa ka san ba wasa muke a wannan lokaci ba. Na biyu, tasbihi wasila ne, anya ne. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila. Kunnan da kuka tabbatar da imani, ku nemi makanku anya da za ku dawwama a kai, ya taimaka muku jagorancin al'amuranku na addinin Islama. Au kama kala, Allahu alam. Saidina Abu Huraira a bakin Sheki Sani Rijiyar Lemu Kano. Annabi ya zo a daki ya tadda Saidina Abu Huraira radiyallahu anhum. Ga Saidina Abu Huraira da tasbihi da yawa, farni na duwatsu tasbihi 2000, 2000 sun cika masa daki. Annabi ya tambaye sa, nan fa na ma'anan wannan? Ya ce, e ya Rasulullah, Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbi'uhu bukuratan wa asila. Allah ya umurce mu mu ambace sa, mu masa zikir kasiran da yawa, wa sabbi'uhu a cikin nasuwa, bukuratan da safe, wa asila yamma marinci. In aka ce maka kasiran anan, unlimited, zai zama 1 million, zai zama 100,000, zai zama 10,000, zai zama ma 100, depending on kai yaya za ka kira. Allah ya ce afdalul zikir la ilaha illallah, zikiri mai fadadi ita ce la ilaha illallah da duk annabawan nan suka hurta janibin Allah, da Allah ya fi so, ya fi kowane kalma la ilaha illallah. She Allah ya ce ku ambace ni, ku mini zikirin kasiran da yawa. Shi Sayyidina Abu Huraira ya ce ba shakka wannan tasbihi wasila ne, anya ni taimaka mini samun kidayan ambatar da Allah, zikirin Allah la ilaha illallah ko da 1 trillion times. Ma'anan tasbihi kenan, wasila, taimako samun kidaya daidai hadadin zikirin da kake neman kai. Saidina Abu Huraira da tasbihi a ɗakin safiya ga 2000 a bakin wa? Alhaji Al-Imam Sheikh Sani Rijiyar Lemo a kasa na Nigeria, Kano. Ku je ku masa tambaya. Yasa kun ga asalin tasbaha ko? Bayan Allah, a hadisi Nana Aisha na cewa ya Rasulullah, annabi azkurullaha kasiran ala kulli ahyanihi. Ubangijin Allah ya umurci annabi ya ta zikir. A ga haka annabi Muhammad yana ambatan Allah ala kulli ayanihi, kowane yanayi, kowane lokaci, ambatan Allah, zikir. Allah ya ce Wanga aya, wa fi halki samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sun kenan da suka tabbatar da tauhidin Allah akan wannan aya, sun fahimci wane ne Allah, sun san Allah, suna aikata abin da Ubangijin Allah ya umurce su. Sun kenan masu zikir, masu ambatan Allah a saye, a zaune, a kwance a hannun dama, a kwance a hannun hagu, suna tafakkuri, tadabburi, deep thinking a lokacin da suke ambatan Allah, zikirin Allah, zikir a saye, a zaune, a kwance hannun dama, a hannun hagu. Suna tunanin Ubangijin Allah. Ka duba sama, ka duba kasa, ka duba inda dare ke juya zama rana, ka duba sama da kasa ba filan da ya tare su. Suna ambatan Allah, suna wanga zikir a saye, a zaune, a kwance, a hannun dama, a hannun hagu. Ahalul zikir, kana ganin da nake baka ayoyi da hadisai ko? To na biyu, in Allah au annabi ya tun baka abin da za ka yi, she ka wuce iyaka, wannan ya zaura gare ka, ba wannan ake nufi ba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah da ake yi so 33, 33, 33, 33, 33 times each. Ai ba zikirin ni da kai ba ne, alfarman wani muka ci. Akwai muhajirun, akwai ansar. Muhajirun wayannan da suka bar Maka suka zo Madina, Yathrib. Ansar mataimakai kenan. Aka ji an ce ansar, mataimakai, helpers, da suka taimaka da muhajirun. Yan muhajirun wayanda suka yi hijiran daga Maka zuwa Madina, guda ya zo wajen annabi ya ce, ya Rasulullah, ga yan ansar yan Madina ga Allah ya musu 15, suna da arziki, suna biyan bukatunsu, ni akwai abin da zaka bani ya taimaka ma rayuwana? Annabi ya ce, je ka ja subhanallah 33 33 times. Kaga wanga umurni ne na annabi ya bashi 33 times. Ya je alamari ba ta sake ba, ya sake dawowa, annabi ya ce, je ka kara alhamdulillah 33 times, 33. Ya je alamari ba ta sake ba, situation unchanged. Ya kuma koma, annabi ya ce, to je ka ta la ilaha illallah, shi kuma me 33 times, 33. Duk da shi alamari bai sake ba, ya sake dawowa, ya sanar da annabi. Annabi ya ce, to Allah shine malikul mulk, yana aikata duk abin da ya ga dama. Kana da lafiya, kana ciwo, kana da arziki, kana da talauci, ko mai ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da sanin Allah. Yi godiya da ubangijin Allah a duk alamari na ka kasance a ciki. Ka gani ko? Shi yasa in wanga lokaci annabi ya bashi 33 times, 33 times, shi ya je yana 1000 times, 1000 times, wannan ai batun shi ne. Kuma wannan zikirin tsakanin annabi ne da wani muhajirun. She ni da kai muna kwaikwayo, muna cin alfarman shi. Amma ba haka ban za a je da shari'a na karban hadisi, ashe mu ce a'a, ai wanga wani ya tambaya annabi, annabi ya bashi, sa tsakanin shi da annabi ne. Amma a'a, she muka dawwama kai tunda annabi ya bashi, ya zama sunna kenan. Mun yi kwaikwayo, mu ma mun samu alfarman shi. Ka ban ji al'amarin tarihin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah kenan. Ka kara ma Allahu akbar ya cika ya zama dari. Kari da wannan da na gaya muku shine kuma me? Ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kunnan da ka tabbatar da imani, ku ambace ni ni Allah kasiran da yawa. Ka wanga umarni ne na Allah. Wa sabbihuhu a cikin nasuwa, bukuratan da safe, wa asila a yamma marance. Kaga wanga zikir da Allah ya umurce ka, ku ambace ni ni Allah kasiran da yawa. Kasiran anan zai zama 1 million, 1 trillion, 1000, 2000, kai wani 10 ma, depending on kai ya za ka yi shi. Wani zikir ni da Ubangijin Allah ya fi so, da duk annabawan nan suka hurta tun lokacin Annabi Adamu hal Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya so ya fi kowane zikiri, shine afdalul zikir, zikir mai fadadi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ita ce zikir mai fadadi da Ubangijin Allah ya so ya fi kowane kalma. Shi yasa in Allah ya umurce mu, ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihuhu bukuratan wa asila, kunnan da kuka tabbatar da imani ku ambace ni ni Allah, ku mini zikir. Kaman cikin aya kuma cikin Suratul Bakara ya ce fazkuruni azkurkum, idan kuka ambace ni na ambace ku, idan kuka tuna da ni na tuna da ku. Gashi Allah na ce mana ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihuhu bukuratan wa asila, kunnan da kuka tabbatar da imani ku ambace ni ni Allah, ku mini zikir kasiran da yawa, unlimited. Afdalul zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. To mu ambaci Allah unlimited, 1 billion, 1 trillion, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan tasbihi wasila ne ya taimaka mana kidayan samun adadin namba. Ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtagu ilaihi wasila. Wannan wasila ne, anya ne, taimako ne da zai taimaka mana samun daidan kidayan ambatan Allah. Kamar yadda annabi ya zo ya tadda Saidina Abu Huraira a daki ga tasbih da yawa a ɗakin shi, over 2000, 2000. Ya masa tambaya ina manufan wannan, ya ce e, wasila ne, anya ne da take taimaka mini kidaya neman hadadin ambatan Ubangijin Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A bakin wa? Shekhi Imam Malam Sani Rijiyar Lemo shi ya da wannan hadisi. Annabi ya zo a ɗakin Saidina Abu Huraira ya tadda shi da tasba da yawa, over 2000 sun cika dakinsa. Annabi ya masa tambaya ya ce e, a yana taimaka mini da samun kidayan adadin zikiri na ne ambatan Allah, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihuhu bukuratan wa asila. A cikin guntun bayani danganci da wannan bidiyo, shi yasa ba ana magana kan subhanallah walhamdulillah kada ba ne, a'a, a gaba kuma Allah ya umurce mu mu ambace sa da yawa kasiran. Shi yasa kake gan mu da wannan muna ambatansa da yawa kasiran. Bayan Allah lokaci na ya kai da na kuskure Allah gafarta mini, da dace Allah ya sa mini shi a cikin mizani. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallama tasliman kasiran haka qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salamu alaikum.
Amsa kenan zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da ya fito da su ya ƙara don ya ƙara ƙarfafa wa mutane cewa jan carbi ba yin amfani da carbi bid'a ne ba musulunci ba ne. Duk da a Sheikh Professor Ibrahim a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai yanzu ya gane cewa jan carbi daidai ne ba haramun ba ne. An wannan maganar ta ƙare yanzu a wannan lokacin Dr. Idris ya ƙara ɗaukowa maganar nan, wai shi lallai sai an fahimce shi da cewa jan carbi bid'a ne ba musulunci ba ne ba. To an je takalmin Shehu Ibrahim ya ba shi amsa a cikin hadisan da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da ya ɗauko. Dr. Idris shi yake jawo wa kansa magana, sai a zo a tona asiri, a fito da abubuwan da yake nuna ma gaba ɗaya shi bai ma san da su ba a cikin musulunci, wanda a wani abun ma ya yi wasu abubuwan da yawa sun samo asali, amma Dr. Idris kamar bai san shi, bai san ya samo asali ba, bai karanta ba. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a cikin tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatu daga malamai daban-daban. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.